To, a yau Asabar 7 ga watan 12 shekara ta 2013, wanda ya daidai da 4 ga watan Safar shekara ta 1435. Za mu ci gaba da karanta wani littafi na Imamul Bukhari wanda ya kira shi da suna Al'adabul Mufrad. To za mu tashi akan babi na 7. Yace babun babi uququl walidaini, saba wa mahaifa. Abin da ke cewa aq shine dokinka ya kada kai ya gudu, ko kuma a sa ka cikin galari, cikin kalak, cikin damuwa, wato ka zama ka rasa abin da yake maka daɗi, ko kuma ka ji ka cikin takura, ko kuma ka same kanka cikin alaƙaƙai, shine aq. To ɗa ya sa mahaifinsa cikin alaƙaƙai ko cikin damuwa ko cikin ƙangi, ko kuma ya fatali da al'amarin iyayensa, ko kuma ya gudu ya bar su cikin ƙangi, ko kuma ya ƙi saurarar su, shine aqd. An fahimta? To shine ya ce ƙuntatawa mahaifa ko baƙantawa mahaifa ko tozarta mahaifa ko banzatar da mahaifa ko watsi da mahaifa ko saɓawa mahaifa ko kuma wulaƙanta mahaifa, shine ma'ana aq ɗin. To ya ce babun babi uququl walidaini, saɓawa mahaifa. Amma ma'anarsa da za su zama abin da Bahaushe ke cewa alaƙaƙai. Ma'ana alaƙaƙai ka rasa yanda za ka yi, shine alaƙaƙai. To ai daga wannan kalmar ne Bahaushe ɗauko alaƙaƙai ɗin. Haddasana Musaddad, haddasana Bishir bin Mufaddal, qala haddasana Jurairi an Abdurrahman ibn Abi Bakrata. Shi wannan Abdurrahman shi ne ɗa na farko da aka fara haihuwa a ƙasar Basra, amma ga musulmi. Shi ne ɗa da musulmi suka fara haihuwa da suka shiga Basra. Ita ko Basra da Kufa an kafa ta ne a zamanin Sayyidina Umar, shekara ta 14 bayan hijira ko kuma ƙarshen 13. To shi wanda an haife shekara ta 14 bayan hijira, farkon zaman musulmi a Basra. Ita Basra da Kufa Umar bin Khattab shi ya kafa su, amma da shawarar malaman safiyo da malaman town planning, su ne suka ba da shawarar yadda za a kafa ta. Da haka in ka taɓa zuwa Basra ko ka taɓa zuwa Kufa, to in ka ga yadda tsarin garin yake, to waɗannan malamai guda biyu, masana tsara birni da masana abin da ake ci da shi safiyo, kuma abin ban sha'awa ba su taɓa zuwa garin ba ko ba su je garin ba, amma yadda suka tsara kasance daga Madina, wannan tsarin da suka faɗa haka aka je aka yi, kuma ya tabbata. An fahimta? Shi wanda ya tsara garin ma duk duniya ba wanda ya san inda yake a yau, domin lokacin da aka fara rigima a Madina zamanin Sayyidina Usman, ya ɗauki da 'ya'yansa da matansa da barorinsa da dukiyarsa, ya ɗora su a kan raƙumi, ba wanda ya san inda ya tafi, ba kuma wanda ya san inda yake. Ya tafiya sai ce ba zai ga rigima da fitina ba, domin dama annabi ya gaya masa cewa idan aka zo da rigima ka ɓace, ya ko ɓace, ba wanda ya san inda yake. An fahimta? Shi wanda ya yi taswirar Kufa da Basra. To shi wannan Abdurrahman shi ne ɗa na farko da aka fara haihuwa a Basra. To babansa kuwa Abubakarta, ana ce da shi Abubakarta ne.
Saboda lokacin da aka yaƙin Ɗa'if, yana daga cikin yaƙin da musulmi suka sha wahala a kansa, saboda gari ne na masu kuɗi, gari ne na wayayyu, gari ne tsararre kuma akan dutse. Domin Ɗa'if bisan dutsenta ya fi bisan Mambila. Wanda ya taɓa zuwa Mambila, to hawan Ɗa'if ya fi hawan Mambila. Domin idan za ka tafi Ɗa'if, idan ka hau wannan gada da baban Billadin ya gina, ya kafa, ya yi ta, in kana daga ƙasa za ka ganta kamar filace guda biyu kawai a ɗora wannan littafin. Amma idan ka je ka hauta, in ka hango mutum a ƙasa za ka gan shi kamar yadda kuke zaune, haka za a gano girmansa, za ka iya suranta tsahon ke. In kuma ka hango Maka, masallacin Maka, Ka'aba, za ka ganta kamar wani ba tafi faɗin beswa ba. To shi ne bisan wannan fa baka je can ƙarshen ɗayin ba, amma daga kan wannan gadar kawai in ka hango za ka iya yin hukunci. To da haka yaƙi a sama a kan dutse ba sauƙi ne da shi ba. To kuma a lokacin garin yana da ganuwa, ba kamar yanzu da ba shi da ganuwa ba. To shi wannan Abubakar ta shi ne mutum na farko da ya tsalle ya haura cikin ganuwan nan domin ya buɗo ƙofa. Don haka ake ce da shi uban sammako, wato mai sammako. To bawa ne, wannan bajintar da ya yi annabi ya ce an yanta ka. To ana bihi ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri. Manyan laifuka suna da yawa, amma idan aka ce a takaita su waɗanne ne mafi illa mafi muni, to ya danganta da wa ake zance da shi. Domin za a yi zance da mutum ne da abin da ya shafi hankalinsa da tunaninsa da shi kansa. Da haka laifuka manya-manya suna da yawa, amma kuma da wa ake so a yi maganar laifukan nan manya. Annabi ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, kuna so in gaya muku mafi girman laifi? Salasan, sau uku annabi yana wannan tambaya. Ƙalu suka ce bala ya Rasulullah, muna so. Ƙala ya ce al-ishraku billahi, kafircewa Allah ko kuma shirka ga Allah, wa huququl walidaini, da kuma wulaƙanta mahaifa ko kuma muzanta su ko watsi da su ko rashin kyautata musu. Wajalasa, annabi ya tashi zaune, wa kana muttaki'an, a lokacin yana kishingide. Ala ya ce ku saurara ku ji kuma abin da zan gaya muku. Wa ƙaulu zur. Ƙaulu zur, ma'anar zur shine ka suranta abu akasin yadda yake. Misali annabi ya ce labisu ƙaulu zur, mutumin da ya sako riga aro da nuna rigarsa ce, shi ma zur ne. Wanda ya auri motar da ba tasa ba ko mashin ɗin da ba nasa ba ya nuna wa mutane nasa ne, shi ma zur ne. Ma'ana duk inda ka nuna wa mutane akasin abin da yake shine zahiri, shine zur. Abin da yasa ya fi muni, babu abin da yake da daraja a jikinka banda ranka kamar hankalinka. To mai wulaƙanta hankalinka ko raina maka hankali ba abin da fi shi muni. Shi yasa mahaukaci yake haukacewa, saboda an raina masa hankali, shi yasa yake haukacewa. Din da ga mahaukaci abin da yasa ya haukace, raina masa hankali ya kai, yau da gobe har ya karɓa ya haukace. To da haka zur ma'anarsa shine suranta abu bayan da yake ba, ka faɗi abin da ba haka yake ba ka faɗe shi, ko da tsakaninka da wani mahaluki ne kuka saba, ka tashi bayani sai ka faɗi akasin da ba haka yake ba, zur ne. Ko ka zo ka sa hular da ba taka ba, ko kuma ka ɗauki matsayin da ba naka ba. Shi ya sa ma idan aka ce da mutum gwamnati a wajen Bahaushe, to ka san yana da ragin daraja ke. Ko mafi yawan lokaci gwamnati za ka ga akwai wasa a cikinsa. To idan ka zo misali ka ce da shugaban ƙasa gwamna, ka zage shi, Idan ka ce da gwamna shugaban ƙasa, ka zage shi. To shine zur, cewa ka siffata mutum da siffar da ba tasa ba, ko ka bayyanar da kanka ga mutane da siffar da ba taka ba, sojan gona, zur. Da haka duk wani abu da zai zama na cewa ka canza masa sigar da za a gan shi ta gaskiya, ka kuma nuna akasinsa kuma ka ce shine gaskiya, shine zur. To da haka ya fi kowace ƙarya girma. To mafi girmanta yi wa Allah ƙarya, ka ce Allah ne ya aiko ka misali, ko ka ce Allah ne ya zaɓe ka misali. Na biyu, ka yi wa annabi ƙarya. Na uku, sannan ka yi wa ragowar mutane ƙarya, kuma kowa da gwargwadon darajar da Allah ya masa. To amma abin da ya fi shahara shine shaidar zur, ka je kai shaidar ƙarya a gaban alƙali. Amma zur ta fi ƙarfin haka. To annabi yana kishingiɗe, amma saboda girman wannan abu ya tashi zaune yake faɗa, ba ma ya faɗa sau ɗaya ba, ma zala yukarriruha, yayi ta faɗa, wa ƙaular zur ala wa ƙaular zur ala wa ƙaular zur ala, yayi ta faɗa hatta ƙultu, har ni da kaina na ce laitahu sakata, ina ma annabi ya shiru. Wato har yadda suka idansa ya ja wajen magana, suka ga yadda ɓacin ransa yake a fili wajen magana, suka ga alamar yana yin maganan nan ne daga zuciyarsa a fusace, suke cewa ina ma ya shiru, har suka tausaya masa na yadda yake maganar. An fahimta? To haddasa Muhammad bin Salam, akwai Abdullahi bin Salam. To saboda kada a haɗa sunansa da sunan wani irinsa, aka ce shi Abdullahi a ce Abdullahi bin Salam. Amma duk wanda aka samu Salam a sunansa a yi masa shadda don kada a cakuɗa shi da wancan, a ce Abdullahi bin Salam in ba wancan ba ne. Shi kuma wannan Muhammad bin Salam ne, mutumin kirki ne, mai nacin karatun Ƙur'ani, mai ibada, mai sallah, malamai suna son sa. Kale ce akhbarana Jarir an Abdulmalik bin Umair, wanda wayansu suke cewa a rana ɗaya yana yin raka'a 400 a rana ɗaya, kuma yi azumi yau gobe ya huta. An Warrad katibul Mugiratu bin Shu'ba, daga Warrad sakataren magatakardan Mugiratu bin Shu'ba. Kale ce kataba Muawiya ilal Mugira. Muawiya wanda kowa ya san halifa ne na musulmi, ba za a iya faɗa wani mai mulki da ya fi shi iya mulki ba, sai dai a ce su yi daidai da shi, don ba za a iya samun wanda za a ce wannan mai mulki ne da in aka haɗa shi da Mu'awiya ya fi Mu'awiya ba. A'a, sai dai a ce wannan kamar Mu'awiya ne, amma ba a ce ya fi Mu'awiya ba inda iya mulki ne. Yana cewa idan da silin gashi tsakaninsa da mutane ba zai tsinke ba, idan suka ja zai ajiye, in suka ajiye sai ja. Samun wanda zai fi shi iya mulki babu, sai dai a ce wanda zai daidai da shi ko ya kusa da shi, wannan zai yiwu. To babbar tufas ta farko, wato dabdul ja'ash, ba za ka iya fasata shi ba, ba za ka iya zuwa ka kaga dai mai mulki ba wuya an harzuka shi, domin mai mulki kamar ido yake, yanzu kasu kusan ido baya son ko mai shiga da ya taba shi yanzu a hargitse. To amma ba za ka iya hargitsa ko harzuka Mu'awiya ba. Wannan ku shine babbar miza ko sufa. To ya ce Mu'awiya ya rubuta takarda ilal Mugira, zuwa Mugira. Shi ko Mugira ne ake cewa da za a ce gari na da ƙofa guda 8, kuma a ce ba zai fita ba, a sa masu gadi da za su kewaye ƙofofin nan 8 akan cewa in ya zo fita a kama shi, to zai fita ba su kama shi. Duk inda matsala take zai iya fita, kuma duk inda abu biyu suka rikice zai iya kawo amsa sahihiya, domin yana cikin dahiyatun nas. An ji masa ciwo a yaƙin Yarmouk, ya rasa idansa ɗaya. Yake cewa uktub ilayya bima sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ya aiko wa Mugiratu bin Shu'ba, ya ce ka rubuto min Abin da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala Warrad, Warrad ya ce, fa'amla alayya, sai ya min shifta, wa katabtu biyadi, ni kuma na rubuta abin da ya min shifta. Yace inni samituhu yanha an kasrati su'al, na ji Annabi yana hana yawan tambaya, ko yawan roƙo, ko yawan tambaya, ko yawan bincike mara amfani. Duk wani abu wanda bai dace ba da zaka tambaya shine kasratu su'al. Mafi munin tambaya da mutum zai yi shine a zamanin Annabi ka tambayi abin da ba haram ba ne, sababin tambaya ka Allah ya haramta, shine mafi muni. Ma'ana mutum ya tono kaza ta tono wuka shine mafi muni. Wa ida'atul mal, da tozartar da dukiya. Ita ko dukiya da dukiya da farji mahallinsu ɗaya. Kamar yadda ba za ka yarda wani ya je ya kusanci ‘yarka ba, ba mijinta ba, kamar yadda ba za ka yarda wani ya kusanci matarka ba, ba kai ba, to haka bai kamata dukiyarka ta tozarta ba. Tare suke. Wajibi ne ka alkinta ta, ka kiyaye ta, ka tsare ta, ka girmama ta, ka mutunta ta. Ita dukiya ba ta da martabar da za a ce ba kamata, amma tana da ƙimar da ba za a rayu ba sai da ita. An fahimta? Da aka kula da ita wajibi ne, tsare ta farilla ne. Shi yasa mutum ya a kashe shi saboda kare dukiyarsa ya mutu shahada. Wa an kila wa kala, da labarin kanzan kurege, zantukan da babu su, kai ta ba da labarin da ba a yi ba, ka yi zancen da ba a yi ba, ka ba da labarin da ba shi da tushe a matsayin mai tushe ne, ka ƙirƙiro labarin da ba a yi ba ka faɗa, ka zo ka ɗauko labarin da yake ba shi da amfani, ka zo ka ɗora shi a inda za a kalle shi da amfani. To shi ne ƙila wa ƙala, zantukan da ba su da amfani amma ka kawo su ta siga za ɗauke suna da amfani, ko kuma ka je ka ɗauko zancen da yake na sharri kuma ka kai shi inda zai yi muni. Babu la'anallahu man la'ana walidaihi. Babi la'anallahu, Allah ya tsine, ma'ana tsinuwa rahama ta tarbu da kai, gafara ta yi nesa da kai, afuwar Allah ta yi nesa da kai, Allah ya kalle ka ya yi nesa da kai, yardar Allah ta yi nesa da kai, duk wani abu da za a ce madalla tsakaninka da Allah ya zama babu shi, shine ma'ana Allah ya tsine. An fahimta? Shi yasa aka hana tsinuwa, saboda ma'anarsa kana nisanta mutum daga duk wani abu da yake na alheri tsakaninsa da Allah. To Allah ya tsine wa malla ana walidaihi, wanda ya tsine wa mahaifansa. Wannan dai mutum ba ai ko hauka yi, Bahaushe ya ce ko giya wake mutum ya sha, ai ya kamata ya san me zai yi. To wannan tsinuwar da mutum zai wa mahaifansa ba dole ne sai ya ce da babansa Allah tsine maka ba, amma idan ya tsine wa wani shi kuma ya ce Allah ya tsine wa, ka tsine wa babanka kuma. Da ka tsinuwar ko kai baka tsine wa mahaifinka ba, ka je ka tsine wa wani shi kuma ya rama ya tsine wa mahaifinka, to ya ka ja masa. حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن القاسم بن أبي بزة عن أبي الطفيل. وأن أبو الطفيل شيني متن نكرشي أصحابي دي mutu. Daga ran da ya mutu babu ragowar sahabi a duniya, ko da ya mutu shekara ta 100 ko 107 ko 104 ko 109, shine ƙololuwar waɗanda suka ce ya mutu 109. To shine mutum na ƙarshe. Shi kuma an haife shi bayan yaƙin Uhudu aka haife shi. To shine sahabi na ƙarshe, shine mutum na ƙarshe da ya ga Annabi a duniya da ya mutu. Ƙala su'ila Aliyu, an tambayi Ali bin Abi Talib, wannan babban sahabi mai kima, mai ilimi, mai hankali, mai hikima, wanda ya ce zai iya fassara ƙur'ani raƙumi 1000 ya ɗauki abin da ya rubuta na fassarar saboda iliminsa.
To aka tambayi Ali bin Abi Talib, ‘ya'yansa maza 21, ‘ya'yansa mata 18. Amma ita Fadima, ‘ya'yanta da shi ta haifi Hassan, ta haifi Hussein, ta haifi Muhsin, ta haifi Zainab. Shi Muhsin shine Gambo a wajen Bahaushe, amma shi bai girma ba, domin shi bai ma yi shekara lafiyayya ba ya mutu, daka ba a zancensa. Ita kuma Zainab ita ce wadda Umar bin Khattab ya aura, amma 'ya'yanta da suka fi shahara Hassan da Hussein. Amma shi 'ya'yansa a duniya shine ya haifi 'ya'ya 21 maza, 18 mata. Kuma shine wanda yana aure da mace, matansa huɗu, amma kafin ya ta hudun, matarsa ɗaya daga cikin matansa uku, babanta mahaifi ya saki kishiyar babata, shi kuma ya aura, shi Ali bin Abi Talib. An fahimta? Eh? Ali bin Abi Talib yana da mace uku, matarsa ɗaya daga cikin matansa guda uku, baban ɗaya daga cikin matan nan nasa guda uku ya saki kishiyar babar ita wannan matar da yake aure, kishiyar babata, ba babata ba, kishiyar babata ya saka kuma ya aura. Ya yi rubuta ta? Yau me laifi da ai ba wata ce mafiya ba, kishi wata ce ne kawai, ba za ka iya yi ba kawai. Na ta yi kishi da uwarta, ta kishi da yarta, eh, kawai ta yi kishi da kishi uwarta. Eh, to ai abin da yasa saboda ya nuna wa mutane halacci, don mutane su san halal ne. Eh, kaso nan sai an natsa ai. A to aka tambaye shi cewa hal khassakum annabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, shin annabi ya ba ku wani abu na musamman, lam yakhussa bihin nasa kafatan, wanda bai ba wa kowa a musulmi ba sai ku? To Ali bin Abi Talib yana jin zafin ai masa irin wannan tambaya, yakan fusata, idansa yayi ja ya fada, domin kama ana so a ce annabi ya ɓoye wani saƙo kenan, ya ware waɗansu a gidansa ya ba su. Baya jin daɗin irin wannan tambaya. To amma abin sake masa tambaya, suna ganin kamar su suna da wani abu na musamman da wani ba shi da shi a addinin. Ƙala Ali bin Abi Talib ya ce ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, ai mu annabi bai keɓance mu da wani abu ba, lam ya khussa bihin nasa, da bai ba ragowar mutane ba, illa ma fi qirabi sayfi, sai fa wannan takadda wadda na soke ta a jikin koramin takobina, a gidan takobina. Wannan kuma sahabbai sun kasance idan annabi ya faɗo wani abu da ya burge su ko ba su sha'awa, sukan rubuta shi su ajiye saboda suna jin daɗi. To da haka shi ma ya ce sai wannan abin da kawai na rubuta na ajiye shi a jikin gidan takobina. Shi wannan takobin nasa, lokacin da Muhammad bin Jafar ɗan wansa ya same shi, an masa ƙima shi wannan takobi da dirhami 4,000 ko kuma fiye da haka, saboda darajar takobin. To wata rana ana rigima tsakanin mutane da sukan zauna su yi hira, ake cewa da Muhammad bin Jafar da shi da Kaisu bin Sa'ad da ɗayan da na manta sunansa, cewa wane ne ya fi alheri. To kowa ya ce wannan, ya ce wannan ya fi wannan, ya ce wannan ya fi. Aka ce kowa ya je wajen wanda yake jin ya fi alheri, ya zo da amsar da ta kira ta tabbatar da ra'ayinsa. To wanda ya tafi wajen shi mai wannan takobin, ya je wajen Muhammad bin Ja'far, ya ce ni matafiyi ne, yana neman gudunmuwa.
Hanya ta tsinke mu. Ya ce to kayi rashin sa'a, babu abin da za a taimake ka da shi, amma yanzu tafiya ce a gabana, ga doki na da guzuri na ban mahar guzurin, ga takobin Ali bin Abi Talib nan a jiki wanda yake shi kadai in kai sa'a ka sai da shi kuɗi ne mai zaman kansa. To ka san kamar turawa ne yanzu da suke auction ne ko wani ake cewa nan ka ba da ₦10 wani ƙara wani ƙara, shine auction ko? To ka san mu ba ma yi, amma kamar wajen turawa idan aka ci wani abu ne vintage ko wani abu ne tsoho, to a wurin su wani abu ne mai kima. To amma a wajen Bahaushe shi bai san wannan, ko hular kakansa ce ma sai je fara kan titi tafiya sa ko? Amma kana kallon hular Michael Jackson ma, dubu farashin da aka yi mata na safi hannunsa ma. To mu ko ba mu san kimar kayan kakanmu ba, ba agali ma da ya fi kowa ajiye kayan gidansu shi ma yanzu ba kowa shi yake ba. To sun kowane sabi na takobinsa, in ka je Taki ga su nan duk su ne, Istanbul ga su nan kowanne, in ka je Cairo ma, in ka je Cairo ka hau bene inda ake ajiye kayan saraki ga takobinsu nan. Ai duk ɗaya ne, hatta Annabi Musa gaskiya ne, ta Annabi Musa ce. Ai a ba ga riga annabi ba, ita ma ga tana Istanbul, ita ma ga ta cikin raga, duk suna nan, duk su ne ko? Eh to yau ka gani ko? Eh to duk su ne, eh duk su ne suna nan. Ga kuma gashin kansa, eh shi ma a cikin gilas. Jinin Annabi Isa ma a Belgium ba gashi nan ka shiga abin nan ɗakin gidan tarihi can sama, ba ga shi nan a cikin abin nan ba, jininsa da aka ajiye ga nan a abin nan, jinin jikinsa da aka abin nan, amma ko da shi ya tashi nan da suke kagen cewar shi ne, wai misali ne, tunda mu dai a wajen mu musulmi Allah ya ɗaga shi zuwa sama, amma wanda aka soki ake ganin suke ganin shi ne, to a jininsa yana nan aje a kwalba tun lokacin kuma yana nan aje, yanzu haka suna ajiyewa. To mu ne dai gidan mutan da ikon Allah. Summa akhraja sayfahu, summa akhraja sayfatan sahifatan, sai ya ciro wata takarda. Fa iza fiha maktubun, abin da yake rubuce a jikin takardan nan, la'anallahu man zabiha li ghairillahi, wanda ya yanka ba dan Allah ba, Allah ya tsine masa. Yanka ba dan Allah ba shine ka yanka gunki, ka yanka danko. Amma misali ka roki Allah ka yi yanka dan Allah ya karɓa, wannan ba komai. Ko kuma kai dan kanka kana da wata buƙata a wurin Allah, kana so Allah ya taimake ka, baka ma yi addu'a ba, ka yanka rago ko ka yanka sa ko ka yanka kaji, ka yi sadaka da fatan Allah ya dube abin da yake ranka ya biya ma, wannan da ya halatta kuma yana da kyau. Amma ka zo ka yanka wa gunki shine laifi, ko kuma ka zo ka yanka wa danko shine laifi. La'anallahu man sarika manaral arda, wanda beacons, ya sunansa da Hausa, beacons da ake na filaye ko iyaka, abin nan shaida, wanda ya cire shaidar iyakar filin wani ko kuma iyakar gona na shinge, ya ture shingen don ya ƙara cin iyaka. Ko kuma mutumin da ya zo misali kamar yanzu an baka 75 by 50, kai kuma ka ƙara gini a gaba, to duk yana ciki. A filin gwamnati na gwamnati ne ba na al'umma ba ne, na jama'a ne. Ko sai da ka tashi sai mai ka saya ba, ka sai 75 by 50 ba ko 50 by 50 ba, ba shi ka saya ba. To in ka wuce, in ka ƙara inci ɗaya, naka ne, na mutane ne. To kai magana cikin wanda Allah ya tsine maka, ba kai nake nufi ba. Yawa wanda yi ne. Yawa ka fahimta ko? Domin ai iyakar wani kaci, in ka cire shaidar gona tsakanin makocinka da makocin, ka cire wannan iyakar, Ka tura da ita gaba, ko kuma gaban gidanka ka wuce inda yake shine ka'ida, to duk kana cikin wannan tsinuwar. Shi yasa lokacin da Sa'idu bin Zaid, gonarsa makociyar gonar wata mace ce. Shi Sa'idu bin Zaid yana daga cikin 10 'yan aljanna. Babansa shine musulmin farko tun kafin zuwan musulunci, domin Zaidu kanin Khattab ne. Kuma tun lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama annabi ba, yake cewa ba zai yiwu a ce gunki shine Allah ba, ba zai yiwu ba. Yace dole akwai Allah na gaskiya. In an masa magana ce ban san shi ba, amma ba zai yiwu a ce gunki ne Allah ba, zai yiwu ba. Da aka yi tsine gumaka ya ce ba su da amfani, ce akwai Allah na gaskiya amma ni ban san yadda yake ba. Shine wata rana ya tashi ya fita ya ce bari tafi ƙasar Syria, Sham, a nan zai sami kila wani malami da zai gaya masa Allah na gaskiya. Amma ya san gumakan nan ba za su zama su ne Allah ba, zai yiwu a ce itace ko sassaƙaƙƙen abu ko kuma gini ko wani abu, ba zai yiwu ba. Ya ce dole akwai Allah nan. To yana hanya ya haɗu da wani malami, ce daga ina kake? Ce daga Maka kaza. Ce to ai lokacin annabin ƙarshen zamani ya zo, da ma ka koma garin ku kila a can yake. To kuma ya taho a hanya ya mutu daidai Mada'inu Salih, wanda yanzu Saudi Arabia ta gyara shi ta mai da shi wajen zuwa a yi kallo a biya ta kuɗi, inda Annabi Salihu ya rayu, wanda wajen kilomita wajen kusan 1000 ne daga Maka zuwa gurin. To da ka mutu, to ɗansa Sa'id, wanda daga cikin gomayen aljanna, makociyarsa ta zo ta ce ya ci mata iyaka. Ya ce shi bai ci iyaka ba, amma a je a yi shari'a. Aka zo da hukuma aka ce a ƙirga. Ya ce a'a, ni ba zan ce a ƙirga ba, tunda Annabi ya ce wanda ya ci iyakar wani Allah zai rataya masa ƙasa nauyin da ya kai nauyin ƙasa guda 7. Ba zan ci iyakar ki ba, amma nuna min inda kika ce nan ne iyakar. Ta nuna. Ya ce to kin ga wannan cikin gonata ne, amma tunda kin ce cikin gonarki ne, na yarda, ni kuma zan yi addu'a. Ya ɗaga hannu ce Allah, idan matan nan ƙarya take iyaka gonata ta shigo ta ce gonata, Allah kada ka kashe ta sai ka makantar da ita, kuma Allah in ka tashi kashe ta ka kashe ta a nan. Kuma haka da aka yi, ta makance kuma ta tashi mutuwa ta faɗi a wurin ta mutu. An fahimta? Yau. Saboda shi cin iyakar da kake kallo, ko ka ƙwace wani haƙƙinsa na ƙasa, Allah baya wasa da shi, baya sassautawa. Lokacin da Allah ya ce da Annabi Dawuda alaihi salam ya ƙara faɗin masallacin Ƙudus, ya zo yana son ya ƙara, sai ya ga filin wani mutum shi ya fi dacewa da a ƙara. Sai ya ce wannan filin ina so ka ba da shi a siya domin a ƙara masallacin Ƙudus. Mutumin ne ya ce ba zai bayar ba, ba kuma zai siyar ba. Ya ce Allah ne yake so ka ce ba za ka bayar ba, ai dole ne ka bayar. Allah ya masa wahayi ya ce ba na so. Sai zamanin Annabi Suleiman sannan Allah ya ba shi izini, shi kuma wancan mutumin ‘ya'yansa suka bayar kyauta. An gane? Daka ba abu ne mai sauƙi ba, amma mutane suna ɗaukarsa da sauƙi da arha. To Allah ya tsine wanda ya canza iyakar ƙasa, iyakar fili, iyakar gona, duk wata iyaka ta ƙasa. Ai kaga shi yasa duk ƙasashen da aka yi mulkin mallaka na Faransa da na Turawa da shauransu, ai ba sa tafiya sai sun bar rigimar ƙasa don kada su zauna lafiya. Kaga Algeria da Tunisia tana nan, Najeriya da Kamaru, waɗannan rigingimun suna nan kullum, saboda an san rigima ce da ba ɗan adam baya wasa da ita, duk isa aka kukkulla musu. La'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsinewa wanda ya tsinewa mahaifansa. La'anallahu man awa muhdisan, Allah ya tsinewa man awa muhdisan, Muhdisan ma'anarsa shine wanda ya ƙago bid'a a addini, ko kuma wanda ya farar da cutarwa ga ƙasa ko ga al'umma, ka bashi ɗaurin gindi ko ka bashi mafaka, to Allah ya tsine wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗaure wa maɓarnaci gindi a Madina, Allah ya tsine masa. Dan me? Saboda ita ce headquarter ta musulmi. To ran da aka ɓata ta, to kama an ɓata al'amura na musulmi. To haka kuma ko a ina ne, duk wani wanda yake ya zo da bid'a ko ya zo da wata barna, aka bashi mafaka, aka ɗaure masa gindi, ya ci gaba da yin wannan barna, to wanda yi wannan Allah ya tsine masa. Har malami ma sun ƙara da cewa wanda ya hana doka ta yi aiki, shi ma Allah ya tsine masa. Wato wanda ya hana aiki da rule of law, ya hana a yi doka ta tafi, ya tsine masa. Allah ya sauke. Babun ya ce babi ya birru walidaihi, mutum zai wa iyayensa biyayya. A ma'anar birru shine kyautatawa ta gaya wadda za ka yi fiye da yadda shi wanda aka kyautawa yake zato ko yake tsammani, shine birru. Shi yasa Ubangiji da ya zo yana magana tsakanin musulmi da kafirai, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim wallahu yuhibbul muqsitin. Akan kafiri. Dalili saboda gayar kyautatawarka yanda shi da kansa zai zama ba shi da addinin da zai burge shi kamar naka. Shi yasa Allah ya ce an tabarruhum. Ma'anar birru, shi yasa Ubangiji a can kuma ce laysal birra. Ma'anar birru shine ka in dan adam ne ka kyautata masa kyautawar da baya zato, wato kai masa alherin da baya tsammani, amma ya zama ne ya ka burge shi, ma'anarsa kenan. Wato kai masa alherin da baya tsammani kuma ya ɗauki hankalinsa, shine birru. To zai wa iyayensa biyayya ne malam ya kuma ma'asiyatin, idan ba saban Allah ba. To shi kuma saban Allah nan kala biyu ne. Akwai saban Allah mai lokaci da iyaka, akwai saban Allah da ba shi da lokaci da iyaka. Misali mushe haram ne, amma yana da lokaci da iyaka. In ka ji yunwa ta kama ka, ka rasa abinci, kaga sai ka ci mushe. Amma zina babu inda za a zo a ce an halatta ka yi, da haka wannan haram ne har abada. Kamar giya a da kafin a samu ci gaba na ilimi, idan kaya ta makale wa mutum ko kashi ya makale masa, sai a ce ya kurbi giya za ta tafi. Lokacin babu makefata da za a zo a ciro a asibiti, ita ma sai a ce ta lokaci ne da iyaka. Ko kuma kamar da za a zo a ce white horse a bawa mai ciki ko a bawa kaza, wanda yanzu likitoci duk sun yarda cewa ƙarya ne, ba wani amfani da white horse za ta yi. To idan ya zama na haram ne na wucin gadi wanda wani dalili zai iya kawo shi, kamar haramci na cin mushi, to in iyaye suka rufe ido a kansa, to wannan za ka iya yi don larura. Amma idan haram ne wanda yake ba na wucin gadi ba, ba irin wannan ba ne, kamar zina, kamar wani abu da ya kama da haka, to wannan ba za musu biyayya ba. Kamar makaruhi, ba laifi za a bi iyaye akan makaruhi. Haka ma abin da yake akwai sabanin malami akan haramcinsa, haka ma abin da yake da shubuha, duk wanda za a iya wa iyaye biyayya a kansa don a zauna lafiya. Amma dai kamar da aka faɗa shine uwa da uba ba su da haƙƙi, ba su da iko da za su sa ɗansu ya saki matarsa. Ba su da wannan iko, shari'a ba ta ba su shi ba. In wani mutum ya yi magana Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim annabi ne da yake tafiya da wahayi. In mutum ya yi magana Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ba a ɗauki umarninsa ba sai da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta?
Ya ce حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك ابن الخطاب ابن عبيد الله ابن أبي بكرة البصري. Ice laƙitahu bin Ramla, mun haɗu a Ramla. Ramla a ƙasar Sham take, kusan kilomita ko 10 ko kuma na ko kusan kilomita kusan 100 ko kusa da haka daga Ramla zuwa Ƙudus. Na manta yawan kilomita. To shine Ramla, amma akwai garuruwa Ramla, Ramla, Ramla a Syria, amma wannan Ramla ta kusa da Ƙudus ita ake zance. Ƙala ya ce haddasna Rashid Abu Muhammad an Shahr bin Haushab. Wannan Shahr bin Haushab mutumin arziki ne, amma ya haɗu da hasada ne ko ƙyashi ko sharri, wasu suka taɓata shi. Alhamdulillahi, daga baya malamai sun kare shi, har ma Dr. Sani Umar ma lokacin da yake ɗalibi a Madina ya rubuta wani ɗan littafi a kan wannan, kuma wani malami kafin shi ya yi rubutu musamman akan wannan malami. Wasu suka yi masa ƙage, an taɓa ba shi riƙon baitul mali, treasury na gwamnati, sai aka yi masa ƙage aka ce ya saci buhu guda na kuɗi. Wannan sharri ne. Wani kuma ya masa ƙage ya ce sun yi aikin hajji da shi, ya sace masa jakar kuɗinsa. Wani kuma ya masa ƙage ya ce ya yi ma'amala da shi ya ha'ince shi. To saboda Allah ya ba shi nagarta, ana ce da shi faƙihul badal, ma'ana jikinsa ba zai yi maka abin da Allah baya so ba. To amma ƙiyayya da abin nan yasa aka yi masa sharri, amma daga baya malamai sun yi rubutu sun wanke shi. An Ummu Darda, ya rubuta ga Ummu Darda. Ummu Darda guda biyu ce, akwai al-kubra, akwai as-sugura. To wannan sugura ce. Ita wannan sugurar bayan kubra aka aure ta. Ita Ummu Darda al-kubra ita ce wadda Salman al-Farisi ya ganta ta birge shi ya so ya aure ta. To Salman al-Farisi, annabi ya haɗa ‘yan uwantaka ko abotaka da shi da Abu Darda su biyu. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ku sani, ya haɗa wannan da aboki, kai ga abokinka, kai ga abokinka, kai ga abokinka. To Abu Darda, Salman al-Farisi shine abokin haɗinsa. To sai shi Salman al-Farisi ya ga wannan yarinya budurwa ya so ta. Ya zo ya samu Abu Darda ya ce, na ga wata yarinya ta burge ni, ina so zan aure ta, amma kai zan tura ka je ka nemo min aurenta. Ya ce ina ne gidansu? Ya ce zo mu je. Suka je, ya tsaya a gindin bishiya ko gindin dabino, ya ce ga gidan can, ka je ka nemo mu. Abu Darda ya shiga gida ya sallama, ya nemi babanta, ga babanta ga babanta suka zauna. Ya ce kun san ni sunana Abu Amir, dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane, ga sana'ata, ga matsayina, ga kaza ga kaza ga kaza. To Salman Faris, kun san dai Salman Faris, annabi ya ce Salmanu minna ahal bait, Salmanu namu ne, ɗan gidanmu ne. Ya faɗi darajojinsa da mutuncinsa da iliminsa da hankalinsa, da cewa ya taimaka a yaƙin Handak, ya ba da shawara da aka zo aka haƙa rami musulmi suka kuɓuta. Ya gama bayani kaf, ya ce to ya ga 'yar gidan kuwanci kuma yana so ku ba shi ita ya aura, shi ne ya turo ni. Bayan ya gama bayani suka ce mun ji mun karɓa, ba za mu ba shi ba, amma kai mun baka. Ya yi jayayya, suka ce mun baka, da aka yi karɓa. Ya fito ya haɗu Salman Faris, ce yaya labari? Ya ce ba daɗi. Ice ya aka yi? Ice ina ga yamin sun hana ni, ba wani abu ne. Ce a'a ni suka ba. Ce shi kenan, alhamdulillah, kai Allah ya kaddara mu tafi kawai, shi kenan, babu wani abu.
To shi kenan Salman Faris ya tafi, aka tura shi wani wuri, ya dawo ya zo gidan Abu Darda baya nan, ya sami ita wannan mata da aka kasa shi. Ya ce lafiya yana gaje? Ya ce ya ganki kin yi baki ado, kin yi shiga mai kyau haka, ya kamata ki dinga shiga mai ɗan kyau. Ta ce kansa abokin naka shi baya son, bai damu da duniya ba. Ya ce to ko bai damu da duniya ba, ba hana kike ado ba. Ta ce ice tana ina ce ai baya nan, ya tafi kasuwa harkoki, ya tafi gona. Ce to ya shiga ɗaki ya zira shi, ya dawo aka kawo abinci, ice aka ba shi abinci, ce shi ba zai ci ba sai abokinsa ya dawo. Ta ce azumi yake, gara ka ci abincinka. Ice to za ka yi kama abincinsa ya ci, ya dawo, a san da zuwa, lafiya lafiya na suka hira su. Dare ya shiga ɗakinsa, shi ma ya shiga ɗakinsa, a gidansa ya sauka. Can kamar ka ce 12 dare ko ƙarfe 1, sai ya ji mai gida ya buɗe ƙofa. Ile ko sai ga Abu Darda ya zo yana Allah ce me kake yi? Ya ce Allah zan yin sallah. Ce sallah ka ban matarka ka koma Allah kwanta ba. Ya koma ya kwanta. Can aka sake jima wajen ƙarfe 3 ya sake ce ah ya zaka dinga fito, ka je ka bari sai can ka fito kai sallah, amma yanzu ya za a yi ka dinga barin matarka ka koma. Shi kuma ya kule, ya hana shi ya sallah, ya sa masa ido. Ba wai dan yana kishin matarsa ba ne da ya kada shi sam. Bayan can kamar kimanin ƙarfe 4 sai kwankwasa masa ƙofa ya ce yanzu sai ka tashi kai Allah ka zo mi sallah. Ya ce ai matarka tana da haƙi, jikinka yana da haƙi, ka yi azumi, ka yi aikin gona, ai ya kamata ka sani ni ma ina da haƙi a matsayin na baƙonka, matarka tana da haƙi, jikinka na da haƙi, Ubangijinka na da haƙi, ya kamata kowa ka bashi nasa, amma ba za ka zo ka haɗe gaba ɗaya ka ba yar a wuri guda ba. Ashe bai gamsu ba. Da haka da ya taho aka suka gama sallar su, suka zo suka yi sallar asuba, ita shi ana yin gama sallah ya zo ya sama annabi ya ce ya rasulullah, jiya Salman al-Farisi ya zo ya shiga gabana ya hana ni yin sallah, ya yi kaza, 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 ya yi kaza. Yace to yau ce to an bai ka fahimta, ai gaskiya ya gaya maka. Yace an bai ka fahimta Abu Darda, na ɗauka kai kana da fahimta, ashe kai ma baka da fahimta, ai abin da ya gaya maka shine gaskiya. To kaga haka shikenan zance ya kare, babu wata rigima. To ita ko wannan Ummu Darda a Sugura yarinya ce karama da aka bashi ita riko, in za shi masallaci yakan riƙe ta su tafi masallaci. Da haka kuma ka zo sallah kamar da ka san yaro ƙarami yake yin hayaniya da rigima a masallaci da yara, haka take ta bi shi ta makale masa, in an zo masallaci dan matsa mata tsaya tsaya tsakaninsu da wani a masalla, har sai da ta girman da ya ce to yanzu fa ke yanzu kin wuce zama a nan, sai ki koma wajen mata. To wata ran kawai ta zo ta same su ka gaisa, ta ce ni fa kai nake so ka aura, ka aure ni. Ce ni? Ce kware kuwa, laka sai ka ɗaura min aure da kai kawai shikenan. Ni kenan kuma eh ko ɗaura auren suka ci gaba da tafiya. To waɗancan daban suke. In kana neman wise man to su ne wise. To an Abu Darda radiyallahu anhu qala, shi Abu Darda alƙali ne a ƙasar Dimashqa, yana daga ciki shine wanda wata rana yana gwamna a Dimashqa, ya tafi zaga gari ya dawo bai samu yin magariba ba, ya zo masallaci, ya zo ta ranar sallar isha a masallaci, shi kuma bai magariba ba, da aka yi kabbarta ya bi, ina shigowa ana ta da sallar isha, ya kabbarta ya bi su suna sallar isha, shi kuma yana yin magariba. Da suka yi raka'a huɗu suka yi sallama, kuma sai miƙe ci ko raka'a ɗaya suka zama biyar, ya sallama, raka'a uku magariba, raka'a biyu nafila. Ƙale ce eh ta yi daidai na ka iya yi gobe in ta kama ka. Ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in, annabi ya min wasiya da abubuwa guda tara. Na farko ya ce la tushrik billahi shay'an, kada ka yi shirka da Allah ko ta yaya. Wa in ita, ko da za a yanyanka gaɓarka a yi maka kamar da aka yi wa Habib, wanda Salma abin nan Musailamatul Kazzab aka waye gari ya zama na annabi ya tura shi Ya ce waye zai, domin lokacin Musailamatul Kazzab yana kan ganiyar zafinsa da rigimarsa da annabi da rigimarsa da addinin musulunci. Annabi ce wa za a ba wasiƙa ya je kai wa Salman abin nan Musailamatul Kazzab, saboda kowa san kisa ne kawai. Wannan yaro dan 19 ko 20 ya ce a bashi. Annabi sake tambaya a ƙarshe, guje ka ya je ko kai masa, ya ce a yanzu kai daga kamun takardar daga wajen wa kawo mai ce daga wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ka yadda ni annabi ne? Ce ni ban ji me ka faɗa ba. To a ƙarshe dai ya kulle shi, ƙarshe wahal da shi, in yanyanka shi gunduwa gunduwa kamar yadda kake wa naman sallah, haka yi masa, ya zubo shi a buhu, ya ce a kawo annabi. Aka kawo annabi ya buɗe, hankalinsa bai tashi, ya ce a je a kira mahaifiyarsa. Ta zo, ya ce leƙa ki gani. Ta leƙa, ta ce alhamdulillah, dama abin da nake so yi kenan, so nake zama jarumi, da haka ne tarbiyarsa, a ji abin shi. To cewar a ita ba sai ba ce, ita yar Madina ce. To annabi ce ko da za a gididdiba ka kada kai shirka, an hurrikta, ko da za a ƙona ka, wala tatrukanna salata, kada ka yadda ka daina sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, almakatubata, wannan da aka farlanta ma, muta'ammidan, kada ka yadda ka daina yin sallar farilla. Wa man tarakaha muta'ammidan, wanda ya bar sallar farilla da gangan, bari atmin zimma, ba shi da wata alaka da Allah, ya kunci alakar da ke tsakaninsu, ba yarjejeniya, sai dai ran da kuma ya tuba ya ci gaba da sallah, kuma Allah ya yafe masa, shikenan. Wala tashribanna al-khamra, kada ka yadda ka sha giya, fa innaha, domin ita giya, miftahu kulli sharrin, kowane irin sharri za ta buɗe shi, wanda daman labaruka akan ta kowa ya sani. Wa adi walidaika, ka yi biyayya ga babanka da babanka. Wa in amaraka, ko da za su umarce ka an takharuja min duniya, ka karɓi da duniyarka, duke da ka mallaka misali, ko mulki ko komai. Amma nan misali ne, ba hukunci ba ne. Kamar yadda za ka zo ka ce in dai ni ne na haife ka yi kaza, ko bai ba kai ka haife shi, amma kai masa ne don ya san girman abin da za ka yi. Ko ka zo ka ce in na yi kaza shege nake, ai ka riga ka zama ɗan halittinti ne, da ka wannan ko ka faɗa ko baka faɗa ba, bayan za ka canza, ka riga ka shigo. Ko kuma ta ce nono na, a to ai ya riga ya shanye ko. Da haka wannan mubalagar zance ne na cewar kowane irin yanayi ne kada ka kiyo mahaifinka biyayya ko mahaifiyarka ko me. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne cewar shugabanka ko da zai maka bulala, ya zane ka kullum, ya ƙwace maka dukiya, in ya ce ka yi abin da yake daidai, in ya ce kada ka yi abin da yake ba daidai ka bari, shikenan. To ya ce fakharuj lahuma, ka ban musu, ma'ana ka kai gaya. Wala tunazi anna wulatal amri, to gashi hargitsi, kada ka yi jayayya da shugabanni, kada ka yi juyin mulki, ko kuma kada ka yi bore. Wa in ra'aita annaka anta, ko da kana ganin kafi su dacewa da shugabancin ko kafi su cancanta. Amma nan dole ne a yi bayani, duk da ya rage sura minti 5. Na farko, ba laifi ba ne idan shugaba bai maka daidai ba ka rabu da shi. Misali, Abu Huraira ya ajiye wa Umar bin Khattab gwamnatinsa, kaga bai laifi ba. Misali, Amru bin Sa'id ya ajiye wa Umar gwamnatinsa, wannan baya cikin laifi. Abin da ake magana a nan shine su shugabanni akwai abubuwa daban-daban tsakaninmu da su talakawa. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, babu kyakkyawa alaƙa mai kyau tsakanin shugabanni da talaka, galibi sai ya mutu ko in baya nan. Wannan al'ada ce. Amma lokacin da mai mulki yake kan mulki, a mafi yawan lokaci ba a ganin alherinsa yadda ya kamata. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce in ya mutu a yi walima.
Saboda ya san mutane za su ruɗe don mutuwarsa, domin za su san waye shi, sun san me suka yi hasara. Amma abin da ake magana a kai shine malamai sun haramta juyin mulki kuma sun halatta juyin mulki. Juyin mulki, idan kai juyin mulki haramun ne kai juyin mulki, amma idan har kai nasara, kai sa'a, mulkin ya zauna daidai, dole a bi ka. Amma idan baka yi sa'a ba, hukuncin kisa ne. Wannan ko duk duniya akan haka ake, musulmi ma kuma dokar su kenan. Amma idan ya zama na cewa dalilin da zai sa a yi juyin mulki a tsari na addinin musulunci shine musulmin shugaba ya kuma zo ya kafirce wa Allah, ya zama kafiri bayan yana musulmi, ya yi ridda, to wannan shine wanda za a yi juyin mulki. Amma kuma ko ma wani irin dalili ne, ka'idar shine ba zai haifar da sharrin da ya fi wannan ba, ba zai haifar da fitina da tafi wannan ba, da shauransu, su ne ma'auni. A dunkule wannan shine ra'ayin jumhurin malaman musulunci, cewar juyin mulki haram ne, in ko baka yi nasara ba kama ka kisa ne, amma idan kai nasara dole a ka. Idan kuma har za ka yi juyin mulki, baya halatta ka yi juyin mulki sai ka tabbatar cewar alherin da zai biyo bayansa ya fi sharrinsa, kuma ka tabbatar ba zai haifar da wata fitina ba. Misali, lokacin da malamai 4,000 suka mara baya akan a yi wa Hajjaji bin Yusuf juyin mulki, a ƙarshe juyin mulkin bai nasara, aka kulle wasu, aka kashe wasu, waɗansu ma saboda a muzanta su Hajjaji yasa aka yi masa stamfi, wannan abin pad da ake, abin da ya sunansa, wannan abin da ake bugawa, stamp pad ko, to yasa makera suka je suka zana yantaccen wanda Hajjaji ya ƙyale, haka aka rubuta, sai a zo a sa a wuce, sai ya zafi, sai a ɗaɗɗara maka a baya, yau wato je ka an ƙyale ka, da haka kana da tabin cewa an ƙyale ka. To da yawa malamai sun ga cewar shi juyin mulkin ne wani lokaci da yawa hala yake zuwa lafiya. Misali yanzu mu a Najeriya, tun da aka fara yi ba wanda ya taba zama madalla, sai dai kawai wani ya ce madalla bai gane ba, an kwan biyu kuma ya fahimta shi ma da kansa ya ce bai gane ba ko. To haka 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 haka. Don haka malamai ba su da juyin mulki ba, kuma sun yarda da shi, amma da sharuɗa da ka'idoji. Saboda me? Saboda me zai je za yanzu misali, a ya ishe ka misali Misra, gashi an yi juyin mulki na mafarar hula, amma har yanzu suna lafiya ba. An yi juyin mulki a Libya, amma har yanzu ƙasar ba ta zauna lafiya ba. An yi juyin mulki a Iraq, har yanzu ƙasar ba ta zauna lafiya ba. An yi a Yaman, har yanzu zancen kenan. To da haka wannan shi yasa su malamai ba sa buɗe ƙofar juyin mulki sai dole ka gama lissafi, kamar yadda soja kafin ya juyin mulki sai ya yi ta lissafi, ya ta lissafi, domin ya san ransa ne da rayuwarsa, in bai nasara ba ya mutu, in yi nasara ya tsira. Don haka sai soja sai ya kai ya kawo, ya yi ta ƙoƙari kafin ya tabbatar da juyin mulki, don ya san inda zai fada mutuwa ce kawai, sai ya sai da ransa, sai kai ma kaya da zaka mutu, don inda zaka kenan in ba a yi nasara ba. To wannan shi yasa ba wai malaman musulunci ba wai ba su yarda juyin mulki ba, sun yarda da shi, amma me ma'auni da zai ba da garanti na yinsa shine kawai ma'aunin. An fahimta? To amma hadisai da yawa sun yi kashedi da muzanta shugaba ko zagin shugaba ko cin mutuncin shugaba ko wulaƙanta shi, domin inuwar Allah ce. Imam Malik da Sufyanin Sauri suka ce shekara 70 ta fajirin shugaba ta fi kwana ɗaya babu shugaba. A wani hadisi wanda har Abu Nu'aym ma littafi ya rubuta, ka yi haƙuri shekara 50 na fajirin shugaba ya fi ka yi juyin mulki. Amma juyin mulkin yana nan, an samu ka'idarsa da a nasara, wannan shine domin hasararsa ake kallo. Shi shugaba wulaƙanta shi saɓan Allah ne. Wata rana kamar da ke cikin Bukhari, Wanda daga cikin sahabbai ya tashi ya muzanta wani shugaba a mutane, shugaban bai ce da shi komai ba. Daga baya suka haɗu, ya zo ya same shi a gida, ya ce yanzu kai ka manta annabi ya ce kada a wulaƙanta shugaba, kuma mutum ya wulaƙanta shi kaza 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 kaza. Ya ce eh. Ya ce to me yasa kai? Ya ka shi sa ba a yi. Mu musulmi ba hana mu yin juyin mulki ba, amma da ka'idoji. Lokacin da kashe Sayyidina Usman, ya ce ban hana ku kashe ni ba, amma na gaya muku ni yanzu na wuce shekara 80, a gidanmu ba a wuce shekara 80 ake mutuwa. In kuka haƙura na wuce shekarun da ake a gidanmu a mutu, da haka ina kusa da mutuwa ma. Amma in kun kashe ni ba za ku sake zama lafiya ba, kuma haka har yau. An fahimta? To da haka ba laifi ba ne, amma su kuma shi sa shi shugaba wajibi ya zama adali, domin wanda zai rigima da shugaba Allah ne, shi ne zai shari'a da shi. Saboda Allah yadda yake son talakawa, yake son al'umma, wanda ya taba masa ɗaya to ba zai ƙyale shi ba. Abin da yasa Allah baya taimakon mutane, saboda ba sa ba wa Allah dama ya taimake su, su suke nema wa kansu sai ƙyale su. Amma da mutane za su bawa Allah dama, to da ya yi musu yanda ya yi wa Banu Barmak. Za mu ba da labarin Banu Barmak wajen kirkinsu, amma bari mu faɗi cewa Banu Barmak waɗansu mutane da suka ƙasaita a mulki, wazirai ne da suka zama abin nan, wani advisor da aka yi abin nan a Rasha shekara 400, wato shekara 1600 yanzu, iron advisor da ake ce da shi. To sun kai matsayin da duk abin da suke so shi zai kasance, amma suka zo suka rushe wa wata kawai mahaukaciya ta sa bukkata a jikin gidan waziri, amma wazirin ya fito yawo kawai rushe bukkata. Ta dawo ta ce to Allah idan ni ba na nan aka rushe bukkata, kai baka nan. Allah ya yau da gobe aka jefa su a kurkuku, aka wulaƙanta su, daga nan ba su sake tasiri a mulki ba har abada har yau. Dan ya tambayi baban sai ce yanzu baba duk matsayin nan namu da girman nan namu da ɗaukakan nan tamu, yau kuma a ci muni nan. Yace to ya zaka ka rushe mahaukaciya buka, ashe ka haka nan. To abin da yasa ba a ba wa Allah dama bare ya nuna ikonsa, kafin ya nuna ikon kai sai kai karambani, da ka sai baka dama ya ce mu gani. To an fahimta, an gane? To Allah ya sauke. Wala tafrir min azab, kada ka yadda ka gudu a wajen yaki. Wa in halakta, koda ko za a kashe ka. Wa farra ashabaka, koda ƴan uwanka sun gudu. Wa anfiq min daulika ala ahlika, kada ka yadda ka bar iyalinka cikin talauci, cikin yunwa, cikin ragga. Ka ciyar daga abin da Allah ya baka ga iyalinka. Kada ka bar 'ya'yanka cikin talauci ko cikin yunwa ko cikin ragga ko cikin kangi, in dai kana da iko. Shi yasa lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce zai bar dukiyarsa gaba ɗaya, annabi ce a ka mutu ka bar 'yanka cikin wadata, ya ka mutu ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Wala tarfa asaka ala ahlika, kada ka daki matarka, ko kuma kada ka wulaƙanta matarka, ko kada ka bar matarka ta zama babu tarbiya. Bayanai da yawa, amma da yawan ya fi sauƙi. Wa akhifhum fillahi azza wa jalla, ka tsoratar da iyalinka Allah su ba Allah, kai kuma ka ji tsoron Allah game da iyalinka. حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن سائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, wani mutum ya zo wajen annabi ya ce ji'itu ubayi uka alal hijrati, na zo in maka mubaya'a game da hijira. Wa taraktu abawayya yabkiyani, amma babana da babata na bar su suna kuka dan ba sa son in yi hijira. Kala ya ce irji ilaihima, koma wajen mahaifanka, fa adhikahuma, ka sa su farin ciki da dariya, kama abkaitahuma, kamar yadda ka sa su kuka. حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت قال سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo wajen annabi, yuridul jihad, da niyyar za shi jihadi.
Faƙala, annabi ce, a hayyun walidaka, iyayenka suna da rai? Ƙala na'am, ya ce eh. Faƙala, ya ce, fa fihi ma fa jihad, je ka yi jihadi, ka kyautata rayuwarsu, shine naka jihadi. Alhamdulillah.